Malam, wannan kuma yake cewa, malam, menene hukuncin sallan juma'an wanda ya yi dariya yayin da liman yake hutuba?
To, da dariya da magana kusan abu ɗaya ne. Saboda haka ba a magana liman na huɗu ba, kuma ba a dariya. In dai dariya wanda za a ƙiƙƙeta har harufa su fito, to kaman kayi magana ne. Kuma hadisi ya zo, man takallama wal juma'atu wal Imamu yakhdub faqad lagha, wa man lagha fala juma'ata lahu. Duk wanda ya magana ranar juma'a, liman ya abun nan, duk wanda ya magana ranar juma'a liman na huɗu ba, ba yi da wato ainihin juma'a, ba yi da ladan juma'a. Ko ya yi lago, wanda ya lago ba yi da ladan juma'a. To sai dai idan murmushi ya yi. To amma kamar yadda muka sha bayani, ana iya magana da liman, liman yana iya magana da mamu. Kaga idan kai wa liman magana ne ko liman ya maka magana, wannan juma'an kana nan. To haka dariya, idan liman ne a huɗubansa ya ba da dariya, kai dariya, kaga liman ne kai wa dariya, wannan ba za a ce kai magana ba, ba za a ce kai asaran juma'a ka ba, don wannan tsakaninka da wa, tsakaninka da liman ne. Amma haka kawai wani abu daban ka kekkete da dariya a gefe, to kamar ma kai magana a gefe ne, kaga wannan zai taɓa juma'anka. Amma kai wa liman magana ko kai wa liman dariya lokacin da yake huɗu ba, wannan halal ne, kuma bai zai taɓa maka wato ainihin sallanka.